Gidan kutumar ubanka ne aka ce hukuma ta kama ni, ni ba kama na aka yi ba, hukuman EFCC ne suke tuhuma ta saboda.
G-Fresh ya ƙaryata labarin da ke cewa hukumar Hisba ta gayyace shi. Sai dai a wani labarin kuma, G-Fresh da kansa ya bayyana cewa hukumar EFCC ce ta gayyace shi a satin nan. Wani ɗan social media ya fito ya yi wa G-Fresh ƙarya cewa hukumar Hisba ta gayyace shi, duba da irin yadda suke yin bidiyo shi da matarsa yake yaɗawa a kafar sada zumunta, wato TikTok da dai sauransu. Hakan ya sa G-Fresh ya zo ya ƙaryata wannan labari da ake cewa hukumar Hisba ta gayyace shi. A wani labarin kuma, G-Fresh ya bayyana cewa hukumar EFCC ta gayyace shi duba da irin kashe kuɗin da ya yi a bikinsa. An dai sani cewa hukumar EFCC tana sanya ido akan waɗanda suke wasa da kuɗi a lokacin bukukuwa. To wannan dalilin ne ya sa EFCC ta gayyaci G-Fresh a cewarsa.
Yadda ya fito social media yake wasa da matarsa.
A gidan kutumar ubanka ne aka ce hukuma ta kama ni, ni da matata dole mu yi wasan lalu-lalu danya a yanda muke so. So don kutumar ubanka in kai ɗan gaba-gaba ne, so mu kuma 'yan kantoma kantoma ne da ni da matata. Saboda haka za mu yi bantare bantare ya san da muke so, kuma mu bari ya san da muke so. Matata halaliya ta ce, halaliya ta ce. Ni da matata muka yi goge mu samu lada, muka yi hayya hayya mu samu lada. Kai kuma dan kutumar ubanka in ka je wajen karuwa ka taɓa ta, ka shiga wutar jahannama. Saboda haka ka koyi wannan darasi. A halin yanzu zan gaya muku dalilin da yasa ake cewa wai an kama ni. Ni ba kama na aka yi ba, hukuman EFCC ne suke tuhuma ta, saboda an ga a wannan watanni da wannan shekaru ina cin uban uwar kuɗi, ina wasa da naira, ina ta hayya hayya. Saboda haka hukumar EFCC ta ce tana gayyata ta. Aka zo aka gayyace ni hukumar EFCC, na je na bada bayani. Da na bada bayani aka zuba mini shinkafa da miya a hukumar EFCC, shayi da safe, shinkafa da rana, nama da daddare a hukumar EFCC. Allah ya muku albarka. Saboda haka a halin yanzu wannan shine bayani tabbatacce. Kotar da kyamarata daga kan amaryata, kai ma in baka amsa a halin yanzu da labaran ƙarfe 12 dare. Daga je kana bin yan raha kana yin akwasi, wanda ka dunkule ka dunkule kuɗi kai aure, saboda shi aure ni'ima ne. Ga amarya ma tana jin ka kana soki burutsu. Hayya hayya za ka je kai ta lugudan marke, kai ta lugudan taɓare, kai ta lugudan yalo. So saboda haka buhun yalo wannan lokaci ne na zamanin aure ne. Azumi yana gangarowa, azumi yana gangarowa. Gayu ku yi aure, ‘'yan akwasi ku samu ku yi aure, don kutumar uban ku shawara nake ba ku ba umarni ba.
Sai dai daga ƙarshe ya bayyana cewa ya je ya yi wa EFCC jawabi yadda abubuwan suka faru.